Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saura da kwa daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa da za mu gabatar da sayo inan Talata. Muna 17 ga watan Almuharram, hijira fiya halitta daga Maka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da ranar 23 ga watan Yuli, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2024. Ga labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da sanar muku da cewa a yau ina ne ministan tsaron ƙasa Janar Salihu Modi ya jagoranci bikin yaye wato manya-manyan hafsan sojawa da suka ɗauki horo na watanni 9, wannan kuma domin ƙara musu sani da kuma ƙwarewa kan aikin su na ganin cewa sun ba da gudunmuwa don kawo ƙarshen ta'addanci da kuma ganin cewa wannan ƙasa ta mutu Nijar ta kwana lahiya kuma ta tashi lahiya. Yayin wannan gagarumin biki ya samu halartar gwamnan jihar birnin Yamai Janar Brigadier Asman Abdu Haruna. Hajja Zula Hagambo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan karo na uku ne da makarantar koli ta horar da manyan sojawa a wannan shekara ta 2024 ta yaye hafsoshi 26. Daga cikinsu akwai ɗaya na ƙasar Mali, guda na ƙasar Burkina Faso da kuma soja guda na ƙasar Gine. Sauran kuwa su 23 dukansu 'yan Nijar ne. Su ma daga cikinsu akwai shidda garja da kuma sojoji 17. Ministan tsaron ƙasa Janar Salifu Modi a cikin jawabinsa na soma bikin ya ce, kamar yadda kuka sani, tun ranar 26 ga watan Yuli da ya gabata da soja suka karɓi mulkin ƙasar nan, al'ummar Nijar ta nuna goyon baya da ba taɓa ganin irinsa ba. Saboda haka muna miƙa sahihiyar godiyarmu ga 'yan ƙasa da sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani. Babban gurin wannan makaranta shine na su horar da manyan hafsoshi da za su tahiyar da ayyukan jagorancin rundunonin sojawa na ƙasar nan, su kuma gudanar da ayyukan kare lahiyar al'umma da kadarorinsu, inda za su yaƙi da ta'addanci, su wanzar da zaman lahiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasa da kewaye. Ministan ya ce da sunan shi da sunan shugaban ƙasa suna jinjina masu waɗannan sabbin hafsoshin bisa ƙwarewarsu da kuma kyakkyawan niyyar su ta taimaka a cikin ayyukan ci gaban ƙasar nan. A ƙarshe ministan tsaron ƙasa Janar Salifu Modi ya yi godiya ta musamman ga duk wasu masu ruwa da tsaki na gida da na waje, soji ko kuma horar hula da suka sa hannu wajen ba da wannan horo tsawon wata 9 a sahun gaban mushannin jami'a ta Abdulmuminu Jofo.
Kamar yadda shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani ya ɗauki alkawarin ganin cewa zai kawo raguwar man fetur da kuma wato gazuwal zuwa ga al'umma na wannan kasa ta mutu Nijar, wanda ya soma aiki a wannan rana ta Talata 23 ga wannan wata na Yuni 2023. Aka haka ne a yau inda misalin 12 na dare abokan aikin mu suka zagaya akan tituna daban-daban, musamman ma inda ake sayar da man fetur cewa da station station, na ganin yadda wannan aiki ya soma gadan-gadan. Sun tarsu da ƙwararru kan wato wayannan bututun mai sayar da man fetur, musamman ma inda suka gudanar da setin yadda za a sayar da man fetur, musamman ma kan raguwar da aka samu daga ɓangaren essence. An samu raguwar wato tamma 41, daga ɓangaren gazuwal kuma an samu raguwar tamma 50. Aka haka ne abokan aikinmu yayin hirarsu da waɗanda suka je saya sun bayyana farin cikin su da fata alkhairi zuwa ga shugaban ƙasa, yayin da wannan bawan Allah da ya sai ya bayyana jin daɗinsa kamar haka.
Gaskiya hakan da aka yi, gaskiya mun ji daɗi sosai. Kuma muna ta fatan Allah ya sa hakan shine ci gaba, kuma Allah ya kawo canji akan wanga abun da ake. Gaskiya mun ji daɗi sosai gaskiya. Saboda wani kullum ina son sa litir sai na ba $110, yau na ba $100 an sa litir guda. Gaskiya na ji daɗi kuma mun san sanin ci gaba ya fara zuwa insha Allah. Allah ya zama da Nijar lahiya. Allah ya kawo kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Shi kadai muka ta addu'a muka ta roƙon Allah ya sa haka kasance.
Idan mun shi a jihar Damagaram, inda a wannan rana ta Talata ne ministar ke kula da agaji da tawahi Madam Aisa Lawan Wandarama ta jagoranci soma raba abinci kyauta ruwan Allah zuwa ga marasa karhi, wato 'yan raba naka wadata mu. Wannan kuma yana daga cikin shirin gwamnatin shugaban kasa kuma shugaban majalisar CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani da ya ɗauki alkawarin ganin cewa zai bayar da tasa gudunmuwa domin kawo sauƙi zuwa ga al'umma na wannan kasa ta mutu Nijar, musamman ma waɗanda ke cikin halin kakanika a koda yaushe. Yayin raba wannan abincin ya samu halartar gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo tare da magabata na bariki da ma na gargajiya. Abokin aikin mu na jihar Damagaram Usmailu Usman, magajin wato minista, ya aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
A cikin arrondissement ta biyar ta birnin Damagaram, a nan ne aka gudanar da wannan shagulgula don yaƙi da ƙaramcin abinci, mada raba abinci ga masu ƙaramin ƙarfi. Minista mai kula da jin ƙai da agaji da yaƙi da ibtila'i, ta ce ta ƙaddamar da wannan shagulgula a fuskar wannan jihar ta Damagaram, inda an yi jawabai daban-daban. Jawabi na farko shine na wakiltaccen al'umma na fuskar birnin Damagaram, Isu Mama, inda ya kai godiyar shi bisa kan zaɓi da aka ma a ranar ta biyar ta cikin birnin Damagaram domin ƙaddamar da wannan shagulgula a fuskar wannan jihar ta Damagaram. Daga nashi waje, mai girma gwamnan jihar Damagaram, Kwananal Isu Labo, a cikin jawabin shi ya bayyana cewa babu shakka a fuskar jihar Damagaram sama da gidaje 25,400 za su samu wannan tallafi, kimanin mutum 177,800 za su samu wannan tallafi, wanda kimanin ton 5,080 ne za a raba launin abinci daban-daban. Za a yi wannan rabon a kashi biyu. A cikin jawabin da take, mai girma minista da ta kaddamar da soma wannan raba abinci a kyauta zuwa ga al'umma ta bayyana cewa babu shakka a cikin tsari ne na gwamnati domin rage ma al'umma raɗaɗi a wannan lokacin, wanda kuma ya danganci a cikin faɗin ƙasa sama da gidaje 143,000, wanda kuma kimanin mutum miliyan 1 ne za su dace da wannan abinci, wanda kuma sama da tsabar kuɗi miliyar 1 ne gwamnati za ta kashe domin rarraba wannan abinci zuwa ga al'umma kyauta.
Har yanzu dai a jihar Damagaram, musamman ma kan ajandar ministar agaji da tawahi, Madama Aisa Lawan Wandarama, inda dangance da ziyarar aiki da ta kai a wannan jihar ta Damagaram a yau innan kuma ta gudanar da wa'insu ziyarce-ziyarce na gani da ido, musamman ma a wuraren da aka fuskanci ambaliyar ruwa ta wannan shekara. Ministar ta je ne domin ganin yadda al'umma suka fuskanci wato ambaliyar ruwa da kuma sauraron su kan yadda gwamnati za ta bayar da agaji domin rage musu wannan radadin. Akan haka ne abokan aikin mu suka raki minista yayin wannan rangadin, kuma ga rahoton da suka aiko mana daga jihar Damagaram.
Cikin komin ta Gafati nan ne zangonta na farko. Mai girma minista tare da rakiyar gwamnan jihar Damagaram, Kwananal Isu Labo, sun kasance ne domin gani da ido halin da al'umma suke ciki a tsawon shekaru 2 da baya da ruwa ya laƙume duka garin nasu. Da nan tawagar minista da gwamnan jihar Damagaram sun gana da al'ummar garin Unguwar Zuli, da suka musu bayani dalla-dalla, inda a nan minista da gwamnan jihar Damagaram sun bayyana ce musu gwamnati za ta ga irin halin da ya kamata ta yi na kama musu a cikin wannan yanayi da suke ciki, bisa kan batu na kiwon lafiya, batu na ilimi, batu na maganar ruwan sha, kuma da batu na maganar noman rani. Daga nan tawagar sai ta kasance a nan tsohon garin inda sama da shekara 2 inda ruwa ya laƙume, ganin halin da yanayin gurin yake ciki. Daga nan tawaga ta kasance a nan garin Kacar Fela, inda a nan tawaga minista da gwamnan jihar Damagaram sun ga halin da garin yake ciki bayan ruwa da aka yi wanda ya makule duka garin, da a nan minista ta bayyana cewa babu shakka gwamnati za ta ga irin hanyoyin da za ta bi don taimaka ma al'umma ganin halin da suke ciki. Kafin ta bar garin, ta kasance a nan wani hili matan garin suka ba da himma bisa kan aiki na ginakaci domin yaƙi da zaman banza. Daga isowar ta birnin Damagaram, ta kasance a nan fadar mai martaba sarkin Damagaram, Alhaji Abubakar Sanda Umaru, inda ta kai musu ziyara. Daga nan mai girma minista ta ci gaba da rangadin nata, inda ta kasance a nan garin Aranguza cikin kominta Dakusa cikin departama ta Taketa, domin gani da ido halin da al'umma suke ciki ganin ruwa da ya sauka daban da bakin kwarya sama da milimeta kusan 300 a tsawon kwana 3, kuma musamman a nan garin na Arunguza wanda sama da gonaki 14 suka laƙume, wanda kuma dabbobi sama da 200 suka mutu. Da nan mai girma minista da gwamnan jihar Damagaram, Kwananal Isu Labo, sun jajanta ma al'umma wannan gurare daban-daban da kai gaisuwa ta shugaban kasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamin Zeine. Inda anan sun ce a nata ɓangare gwamnati za ta ga irin hanyoyin da za ta bi domin taimaka ma wannan al'umma da suka shiga cikin wannan yanayi. Daga nan mai girma minista ta jagoranci zaman taro wanda ya haɗa ta da ƙungiyoyi na agaji masu kawo nasu tallafi ga al'umma a fuska wannan jiha ta Damagaram. Da ana mai girma minista ta bayyana musu irin ƙoƙari da gwamnati take yi na taimaka ma al'umma ganin yanayin da suka shiga a wannan lokaci.
Idan mun je a jihar Tilaberi, inda daga nashi waje gwamnan jihar Tilaberi Laftana Kanal Maina Bukar ya jagoranci soma raba abinci kyauta ruwan Allah, musamman ma maka zuwa ga al'umma marasa ƙarfi, cewa da 'yan raba naka wadata mu, wanda gwamnatin shugaban ƙasa ta ayyana za ta soma raba abinci gaba ɗaya a cikin wannan jihohi na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. A fuskar jihar wato Tilaberi, abokan aiki mu musamman ma Sa'adatu Abdulrazak Kelesi ta halarci bikin raba abinci zuwa ga al'umma, kuma ga rahoton da ta aiko mana.
Shekara 2023 zuwa shekara 2024, cimaka da aka je aka samu suna kimanin ton 273 da 58, cikinsu ya sun yi ɗigo 67. Lalle da cewar dangance da wannan, gwamnan jihar Tilaberi Lieutenant Colonel Maina Bukar je wajen kamar da wannan biki na raba cimaka kyauta. Gundumar da ke cikin wannan jiha ta Tilaberi wayanda za su samu wannan cimaka akwai gundumar Bankilare, Ayyaru, Bani Bangu, Walam, Gwate, Tera, Abala da kuma Torodi. Kowa ya sa a cikin wannan lokaci da muke dangance daga wannan, gwamnati ta ɗauki matakai iri-iri domin raba cimaka kyauta ga waɗanda ke da iyalin waɗanda ke da ƙaramin alhaki. Lalle a gaba wajen kamar da wannan biki, gwamnan jihar Talabiyar Lieutenant Colonel Maina Bukar ya ɗauki magana domin ya ba da gaisuwar shi zuwa ga mutane gaba ɗaya waɗanda suka zo wajen gudanar da wannan biki a gaba ga jama'a duka, domin wannan cimaka a rarraba shi a cikin gundumomi na cikin wannan jiha ta Tilaberi. Gwamnan jiha ta Tilaberi Lieutenant Colonel Maina Bukar ya kwatanta mutane lalle gwamnati ƙoƙarin da take nan tana yi a nan cikin ƙasar mu ta Nijar. Kun bayan wannan, gwamnati ta gamsu sosai da wannan sakamakon da raba abinci da ake nan ana yi ga al'umma duka gaba ɗaya a nan cikin ƙasar mu ta Nijar, balle a cikin wannan jiha ta Tilaberi. A cikin ƙarin bayanin gwamnan jihar Tilaberi Lieutenant Colonel Maina Bukar ya kwatanta da cewar kwamiti waɗanda ke kula da wannan raba cimaka su tsaya kan ka'ida su yi aiki sosai, kowane magidaci ya samu cimaka da ta huto daga hannun gwamnati. Daga nan
Idan mun je a jihar Maradi, inda daga nashi waje magatakarda na ofishin wato gwamnan jihar Maradi ya jagoranci raba abinci kyauta zuwa ga al'umma, musamman ma a fuskar jihar ta Maradi, wanda ya gudana a nan wato garin Shaharkwari da ke cikin gundumar Gidan Rumji. Abokan aikin mu na jihar Maradi Abdu Yahaya Jimi da Nasiru na Kakale su halarci wannan gagarumin bikin, ga rahoton da suka aiko mana.
Wannan rabon abinci kyauta ruwan Allah ya shahi masu ƙaramin hali da aka tantance da su a cikin jihar Maradi, inda gwamnati ya keɓe ton 520,000 na abinci wanda zai raba ma masu ɗan ƙarhi. Wannan dai taimako na abinci da gwamnati a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa General de Brigade Abdulrahman Tchiani ta saye da kuɗin ƙasa zai taimaka wajen rage raɗaɗin da masu ɗan ƙaramin ƙarfi ke fama da shi na rashin abinci. A cikin jawabinta, shugaban barikin Shadakwari ta isar da sahihiyar godiyarta da ta al'umma na zaɓen Shadakwari wajen ƙaddamar da raba abincin a cikin jihar Maradi. A lokacin da yake nashi jawabi, shugaban gundumar Gidan Rumji, Kwamandan Ɗahiru Ali, ya yaba gudunmuwar da suke samu daga shugaban ƙasa da gwamnatin shi wajen taimakon talakawa, musamman ma a wannan lokaci da masu ɗan ƙaramin hali ke neman agaji. Sannan ya bayyana cewa taimakon za a raba shi ne ga waɗanda ya cancanta. A jawabin shi na ƙaddamar da rabon abincin kyauta a cikin jihar Maradi ga masu ɗan ƙaramin hali da aka tantance, magatakarda na ofishin gwamna da sunan gwamnan jihar Maradi ya isar da gaisuwar shugaban ƙasa General de Brigade Abdulrahman Tchiani ga al'umma.
Kamar yadda kuka sani, shugaban ƙasa bayan inci na ƙasa da suka nemo muna, bayan abinci da aka sa ana saida da rahusa cikin gundumomi da cikin garuruwa, sun je su yi nazarin cewa akwai wasu bayan Allah wa'anda ba su da abin sayan wannan abinci irin yadda duk yayi arha. An sa masana sun je sun yi kwankwanto cikin garuruwa, an binciko wa'annan bayan Allah wa'anda aka tabbatar da cewa suna da karamcin abinci, kuma bayan suna da karamcin abinci suna da karamcin abin sayan abincin. An ɗauka kamar duk wani mai na ji yana da mutum bakwai, za a ba su kilo 100 na hatsi. Muna kyauta zaton cewa jama'a, dangance da abubuwan da muka gani na wannan damuna mai albarka, wannan hatsi inda ci za a yi, to insha Allah rabbi in sabo bai iske su ba, to tsakanin su da sabo babu nisa da yawa. Saboda haka abun da muke so ga jama'a, saboda Allah, duk wanda Allah ya sa ya samu wannan taimako, jama'a a bar shi gida.
A yi ƙoƙari irin yadda shugabannin ƙasa suka tahi tsayin daka suka nema su taimaka ma talakawa, kowa a gudu tare a tsira tare. To amana ce aka baku, muna so wannan hatsi da aka ba da a raba su, a ba wa'annan da aka ce a ba, kuma abin ya kai gare su. Duk irin yadda ake da abinci a cikin ɗaki ba zai taɓa amfani ba sai ana zama cikin lafiya. To muna nema ga kowa, mace, namiji, yaro ko babba, addu'o'in da aka saba ƙasar nan mu ci gaba da yin su, Ubangiji Allah ba mu zama lafiya. A ƙara yin addu'a kuma wannan damunar ta faro, Ubangiji Allah cikin iko ne ya kai mu ita lafiya.
Inda Sa'adu Ibrahim ya bayyana mahimmancin taimakon a wannan lokaci da muke ciki. Wannan taimako, in ji shi, zai shahi dukkan barakokin jihar Maradi.
To madalla masu kalan mu da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau. A madadin ilahira abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku da shirin, musamman ma ni da na shirya na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Jibalar Bage, nake fatan Allah mai kwa mai komi ya sake salam da alherinsa daga nan Télé Sahel asuba ta gari. Assalamu.